بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لكن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 14 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 12, shekara ta 2024. Muna gabatar da wannan karatu na wannan littafi Shuruɗus Sala, wanda a karatunmu na baya muna cikin magana akan biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a cikin zaman tahiyya. A yau za mu tashi inda malam yake cewa qawluhu, faɗin mawallafi kenan, wa barik wa ma ba'daha sunan aqwalin wa af'alin. A yi cikin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, wanda malam ya kawo salatul Ibrahimiyya, shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To shine a nan malam yake cewa mai sharhi qaul, shine malam yake cewa qawluhu wa barik ma ba'daha sunan aqwal wa aqwal, sunan aqwal wa af'al. Mawallafi yake cewa wa barik, daga lokacin da kace Allahumma salli ala Muhammad har zuwa Allahumma barik, to yana magana ne Allahumma barik ala Muhammadin har zuwa ƙarshen salati. Daga Allahumma barik ala Muhammad da kuma ya ce abin da ya zo bayanta sunnoni ne na aqwalin da kuma sunnoni na ayyuka. Bi ma'ana sunan aqwalin, sunnoni da ake furta su na magana kenan, sunnoni duk abin da ya zo Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dukkan waɗannan sunnoni ne, bi ma'ana malam yake cewa wannan ba wajibi ba ne. Rukuni shine gaba ta farko, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Abinda malam yake so nuna ma ayan kenan, tunda dukkanin abin da ya zo wa barik ala Muhammadin har zuwa ƙarshe sunnoni ne na magana da kuma sunnoni na aiki. To malam yake cewa wal ma'ana, abin da malam yake nufi, annal muta'ayyin at-tashahhud wa salatu an nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda yake muta'ayyini na wajibi akan mai sallah shine yin tahiyya da kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wa amma Allahumma barik ala Muhammadin wa ma ba'daha min adh-dhikri, amma kuma abin da ya zo na daga Allahumma barik ala Muhammadin da kuma abin da yake bayanta na daga zikiri, wa kadhalika al-julus li hadha adh-dhikr, haka nan zama da za a yi, zama da mai sallah zai yi tun daga Allahumma barik ala Muhammadin, shi ma wannan zama shine malam yake cewa fa sunan aqwalin wa af'alin, wannan sunnoni ne na maganganu na zance kenan da kuma sunnoni na ayyuka wannan zaman da zai yi. Shi malam yake cewa wa sunnul aqwali wal af'al fi salati kathira, sunnoni da suka zo na zantuka da kuma na ayyuka a cikin sallah suna da yawa. Malam yake cewa qad dhukirat fi kutubul fiqh, hakika an ambaci, an malamai a cikin littattafan fiqh sun riga sun ambato sunnoni da ake yi a cikin sallah. Daga cikin littafi shine malam ya kawo guda ɗaya, yake cewa Dalilu Talib na Mar'i bin Yusuf a shafi na 35. To wannan shine abin da malam ya kammala yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati da shi. Bi ma'ana dukkanin abin da bawa zai faɗa tun daga Allahumma barik ala Muhammadin, to dukkanin wannan sunnoni ne. Haka shi ma zaman, shi ma ita ma sunna ne, ba wajibi ba ne.
To ana akwai abubuwan da kafin mu tafi rukuni na ƙarshe wanda shine sallama, akwai matsaloli da suke da alaƙa da wannan zama na zaman tahiyya. Shine yaya zami wannan zama na tahiyya? Zaman tahiyya ya ake yin shi a salloli waɗanda suke da rakawo'i guda huɗu? Yaya zami zaman tahiyya na farko da kuma zaman tahiyya na biyu? Lalle hadisai sun zo da suke nuni akan haka. Sunna ne mutum mai sallah ya iftirashi a rakawo'i biyu na farko a sallar da ake mata mai raka'a huɗu ko kuma raka'a uku. Bi ma'ana salloli na farilla waɗanda suke da raka'a uku da kuma raka'a huɗu waɗanda ake musu zaman tahiya guda biyu. To zaman tahiya na farko ana so an sunnanta mutum iftirashi, sannan kuma da kuma zama na biyu an sunnanta mutum ya tawarruki a zaman shi na ƙarshe kenan. Wani hadisi ya zo daga Abu Humaid As-Sa'idi, Allah ya ƙara mishi yadda, ya zo a ciki da yake jeranto yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah, yake siffantawa. To shine yake cewa ya zo a ciki shine fa idza jalasa fi rak'ataini jalasa ala rijlihi al-yusra wa nasaba al-yumna. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai zaman tahiyya na farko, to sai ya zauna akan kafar shi ta hagu ya kuma kafe kafar shi ta dama. Wannan shine zaman tahiya na farko. Mai sallah zai zauna akan tafin kafar shi na hagu, sai kuma mai ya kafe kafar shi ta dama. To wannan shine zaman tahiya na farko. To shine malam, to shine a cikin wannan hadisi yake cewa wa idza jalasa fi rak'ati al-akhirah, idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zauna kuma a zaman tahiya na ƙarshe a raka'a ta ƙarshe, qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra wa qa'ada ala maq'adatihi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan kuma zai yi zaman tahiya na biyu, to shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana gabatar da kafar shi ta hagu, sannan kuma sai ya sirke kafar shi ta dama, bi ma'ana ya soke kafar shi ta dama ya tsayar da ita. Bi ma'ana a nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai zaman tahiya na ƙarshe, kafar shi ta hagu yana shigo da ita ta ƙarƙashin shi, sai ya zauna mai akan mazaunin shi a ƙasa. Yana zai shigo da kafar shi ta hagu har ta fito, sannan kuma sai ya kafe ta dama, sai ya zauna mai a mazaunin shi. To shine mai haka ake zaman tahiya na biyu a sallah da take da raka'a uku, sallar magariba ko kuma sallolin da suke raka'a huɗu a zahar, la'asar da kuma isha'i. Ina fata an fahimta. Wannan zama na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaunawa akan kafar shi ta hagu, a tafin kafar shi ne na hagu, sai ya kafe kafar shi ta dama. A kuma zaman ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shigo da kafar shi ta hagu ya fito da ita wajen ɓangaren wajen ta ƙarƙashin cinye shi ta dama, sai kuma ya kafe ta dama, sai ya zauna mai da mazaunin shi sallallahu alaihi wasallama. To haka ake mai zaman tahiya na biyu. Idan kuma sallah ce wacce take da zaman tahiya guda ɗaya fa, yaya za mu yi? Hadisi ya zo daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. A cikin hadisin take cewa wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, wa kana yafrushu rijlahu al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna, rawahu Muslim. Ummuna Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin tahiyya a cikin kowace rak'o'i guda biyu.
Ya kasance yana shimfiɗa ƙafar shi ta hagu ya kuma kafe ƙafar shi ta dama. Bi ma'ana irin zaman tahiyya da muka ambata a ɗazun nan, irin zaman tahiyya na farko a sallolin da suke da raka'a uku ko raka'a huɗu. To haka ita ma kamar yanzu sallar asuba da muka yi, to ita ma shi irin wannan zaman ake yi. Bi ma'ana zaka zauna a tafin ƙafarka na hagu, sai kuma ka kafe ƙafarka ta dama. Haka shi ma wannan dalili, hadisin da ya gabata, shi ma wannan dalili ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zama zaman tafiya irin wannan a raka'o'in biyu na farko na salloli da suke da raka'a huɗu ko kuma raka'a uku. To Ummuna Aisha a wannan hadisi ta gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kowace yana zama a cikin kowace raka'a guda biyu yana yin tahiyya, yana kuma zama akan kafar shi ta hagu ya kafe kafar shi ta dama, sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Sai abu na biyu da za mu magana akan shi shine nuni da ake yi da hannu a yayin da ake zaman tahiyya. Shi ma wannan an sunnanta mutum ya yi nuni da manuniyar shi a yayin da yake zaman tahiya, wanda dukkanin mazhabobi sun yi ittifaqi akan haka. Saboda hadisi ya zo na Wa'il bin Hajar, Allah ya ƙara mishi yadda. Hadisin Wa'il bin Hajar, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda yake cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad hallaqa al-ibham wal wusta wa rafa'a allati taliha yaɗu biha fi tashahhud. Yake cewa na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya hallaqa, qad hallaqa al-ibham wal wusta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yatsu da muke da su, ko in ce farko bayan da zan yi shine yatsun da muke da su sunayensu a larabci. Babban ana kiranta mai al-ibham, wannan kuma mai as-sababa, manuniya kenan. Ta tsaye kuma ita ce mai al-wusta, wacce take binta ita ce mai al-khinsar, ta ƙarshe ƴar ƙarama ita ce mai al-binsar. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi da yake bayani, wannan sahabi yake cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hallaka, bi ma'ana ya sanya wannan ibham, wannan babban yatsa nashi, ya hada ta da me, da ta tsakiya, ita ce alwusta. Sannan kuma me yana nuni da wannan manuniya, wanda kuma wannan ya kasance a cikin zaman tahiyyar shi. Wannan hadisi na Wa'il abin da yake nuna shi kenan. A kuma wata ruwaya yake cewa ashara bisababa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nuni da me as-sababa, manuniya, sallallahu alaihi wasallama. To shin yaya mutum zai kasance? Wannan sababa din ya za ta kasance? To abin da waɗansu za ga suna me, suna juya ta haka, ko waɗansu kuma suna haka. To yaya abin yake? A karamar kalla abin yake? To haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zauna zaman tahiyya yana ɗora hannun shi na dama akan cinyar shi ta dama, hannun shi na hagu kuma me akan cinyar shi ta hagu. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kai da zo a cikin hadithin Wa'il, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗora babban yatsan shi akan na tsakiya, sai kuma ya ce yad'u biha, yana yin addu'a da wannan da sababan shi, manune shi.
To ne dai abinda Ibn Baz, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahma, yayi bayani game da wannan shine yayin da kake ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sallar, idan ka ce Allahumma, yayin da kake addu'a ko zaman tahiyya ko yayin da kake karanta tahiyya, at-tahiyatu lillah, bi ma'ana sai ka daga hannunka haka, bi ma'ana duk lokacin da ka ambaci sunan Allah, abin da ake so shine me? Sai ka daga kai nuni da yatsanka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bima duk lokacin da haka kuma addu'o'in da zaka yi a cikin sallah, Allahumma ighfirli warhamni wa tub alayya, Allahumma inni a'udhu bika min azabi al-qabr wa min azabi jahannam. Bima duk lokacin da zaka ambaci sunan Allah a cikin zaman tahiyyanka, to sai kai nuni da wannan, bi ma'ana kana kadaita Allah subhanahu wata'ala ne. Bi ma'ana kamar yadda bayanin da yake, kamar kana kadaita Allah subhanahu wata'ala ne. Duk lokacin da zaka ambaci Allah, to sai kai nuni da wannan yatsa naka, bi ma'ana kana mai kadaitan Allah subhanahu wata'ala ne. To abinda Ibn Baz, Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi rahma, ya faɗa kenan. Sannan a ina ake so mai sallah idan shi ya kasance? Ana so ka dinga kallon yatsanka manuniyanka, kamar yadda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisi na Abdullah bin Zubair, Allah ya ƙara mishi yadda, qala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza jalasa fi tashahhudi wada'a yadahu al-yumna ala fakhidhi al-yumna wa yadahu al-yusra ala fakhidhi al-yusra. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zauna a zaman tahiyya yana ɗora hannun shi na dama akan cinyar shi ta dama, sannan kuma yana ɗora hannun shi na hagu akan cinyar shi ta hagu. Yake cewa wa ashara bis-sababa wa lam yujawiz basarahu isharata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuni da as-sababa manuniya, sannan kuma idan shi baya wuce wajen nunin nan. Kuma kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kallon sababa din shi, wannan yatsan da yake nuni da shi a yayin da yake zaman tahiyya. Sai abu na gaba shine ana so mutum ya addu'a. An sunnanta mutum ya yi addu'a a yayin da yake zaman tahiyya, bayan ka gama tahiyya da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan ya zo daga hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza qa'adtum fi kulli rak'ataini faqulu at-tahiyyatu lillah. Bi ma'ana idan kuka zauna a cikin kowace raka'a guda biyu, sai ku ambaci, sai ku yi at-tahiyyatu lillah, bi ma'ana ku yi tahiyya har izuwa inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarshe thumma liyatakhayyar min ad-du'a ma ajaba ilai. Sannan sai mai sallah wanda yake zaman tahiyya sai ya zaɓa daga cikin addu'o'in da suka fi mishi kyau. Bi ma'ana bayan ka kammala tahiyya, sai man shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai mutum ya zaɓa daga cikin addu'o'i wanda ya fi so ka roki Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Bi ma'ana sai mutum ya addu'a kenan. Domin wannan guri guri ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake amsa addu'a, guri ne da ake so ka dage wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sallah. Waɗannan gurare guda biyu shine yayin da goshinka yake sujjada kake ƙasa, shi ma wannan guri da ake so mutum ya dage da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana amsa addu'a wannan guri. Haka shi ma lokacin da kake zaman tahiyya, guri ne da bawa zai dage sosai wajen yin addu'a. Sai hadisi na gaba wanda shi ma yana da alaƙa da wannan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya sunnanta a yi mai a nemi tsari daga abubuwa guda huɗu yayin da ake zaman tahiyya, wanda wannan sunna ce mutum ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu, daga azabar wutar jahannama da kuma azabar kabari da kuma fitina ta rayuwa da ta mutuwa da kuma sharrin fitina ta dujal. Hadisi ya zo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir falyata'awwadh billahi min arba' min 'adhabi jahannam wa min 'adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Rawahu Muslim. Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya gama zaman tahiyya, ya gama tashahhudi na ƙarshe, ku ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga abubuwa guda huɗu, daga azaban wuta, azaban wutar jahannama. Ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ka daga irin wannan azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wanda ita wannan wuta ita ce daga dukkanin mutanen da suka saba umarnin Allah, to a ciki ake yi wa mutane uquba. Sannan bawa ya nemi tsari daga azaban kabari, wanda wannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya zare ran bawa, to gurin da ake sa shi kabari shi ma guri ne da yake kasancewa in ma mutum yana cikin ni'ima, idan mutum ya kasance mumini mai bin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma wannan guri yana kasancewa guri ne na azaba har zuwa ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai tashi duniya, zai tashi alƙiyama. Guri ne na azaba kuma guri ne mai na ni'ima, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi, wanda hadisin yana da tsayi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari idan ran mumini ne aka zare shi har zuwa lokacin da mala'iku za su zo cikin kabari su mishi tambaya, wane ne Ubangijinka, wane ne wannan mutum da aka aiko muku, da kuma menene addininka? To idan mumini ya amsa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni akan a buɗe mishi ƙofa daga cikin ƙofin aljanna. Yana ganin gidan shi, yana ƙanshin da danshi na gidan aljanna yana abin nan shi. Annabi sai ce, ya Allah ka tashi alƙiyama domin ya tafi wajen iyalan shi da matan shi. Idan kuma ba mumini ba ne, mala'iku suka tambaye shi, sai ya dinga mai inda inda, a bai sani ba. Aka tambaye shi wane ne Ubangijinka, sai ce bai sani ba. Wane ne annabin da aka aiko muku, wannan mutum da aka aiko muku bai sani ba. Me addininka bai sani ba. Sai ya dinga cewa bai sani ba. A nan sai mala'iku su jibge shi, wanda kowace halitta za ta ji ihun shi banda mutane da aljanu. A nan kuma za a buɗe mishi ƙofa daga cikin ƙofofin wuta, tururinta da haminta yana buga shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana game da mutanen Fir'auna da mutanen shi, bisa annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Bi ma'ana wuta ce ake bujuro musu da ita a yayin da suke kwance a cikin kaburburansu safiya da maraice. Muke nan wannan ya tabbatar da cewa akwai azaba ta kabari, wannan hadisi da wannan ayata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bawa sai nemi tsarin Allah subhanahu wataala daga azaban kabari. Allah ka tsare mu. Sannan kuma min fitnatil mahya wal mamat, mutum ya roki Ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga fitina ta rayuwa. Fitina ta rayuwa wanda ga sunan burjik sun riga sun yawa. Sai ga abubuwa kaɗan sai ka ga in mutum bai wasa ba ya bar imanin shi. Da musulmi ne amma yana aikata ayyuka na ‘yan wuta, kuma wataƙila ya mutu akan haka, Allah ya tsare mu. Mutum zai wayi gari yana musulmi, kafin faɗuwar rana ya rikide ya koma kafiri. Ko ya yammatu yana mumini, kafin wayewar gari ya rikide ya koma kafiri, saboda me? Ya siyar da addinin shi saboda wani abu na duniya. To wannan ba ƙaramin fitina ba ce. To bawa yana neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga fitinar rayuwa, kowace irin fitina ce. Sai kuma sannan kuma da kuma neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga fitinar mutuwa. Domin a nan akwai fitina wanda a lokacin shaiɗan zai zo maka, ba zai gushe da kai ba, yana so ka mutu akan kafirci. To wannan ba ƙaramin fitina ba ce, ba ƙaramin fitina ba ce. To bawa yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala akan Allah ya tsare shi daga fitinar rayuwa, kowace irin fitina ce, hakan da fitinan mutuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi. Sai kuma fitina ta ƙarshe ta huɗu shine sharrin fitinar dujal, wanda wannan shi ma babban al'amari ne, babban fitina ce wace Allah subhanahu wa ta'ala zai ara mishi waɗansu kwanaki wanda zai zo zai zagaye duniya ga baki ɗayanta, amma ba zai shiga garin Makka da Madina ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya mala'iku suna tsaron su, Allah ba zai ba shi daman shiga garin Makka da Madina ba. Wanda saboda irin fitinar shi, wanda yawa a nan zamani mutane za su koma kafirci sai dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsiratar. Ya daga cikin fitinar shi, yanzu zai ce sama ta yi ruwa, sai ga ruwa ya sauko daga sama, sai ga tsirrai sun riga sun tsiro, sai ga ya ce wane ya faɗi ya mutu, ya faɗi ya mutu, sai ga ya tayar da wanda ke cikin kabari ya magana da shi. To nan ba ƙaramin fitina ba ce. Idan ya zo wajen ku ba ku imani ba, dukkanin dukiyoyinku da tumakenku dukkaninsu, abincinku, komai sai ya bi shi. Zai nuna maka ga wuta ga aljanna, wadda wutar ita ce aljanna, aljanna ita ce wutar. To wannan ba ƙaramin fitina ba ce. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wanda kuma wannan zai faru a ƙarshen zamani. Daga cikin magabata sun kasance suna tsanantawa yaransu idan suka yi sallah ba su yi wannan addu'a ba. Waɗansu su ma har suna cewa domin su nuna musu muhimmancin wannan addu'a akan su koma su sake sallah. Ba wai sallar su ba ta yi ba, a'a sallar su ta yi, amma me ana so a koya musu, a tarbiyyantar da su akan cewa lallai duk lokacin da suka zo sallah, saboda muhimmancin wannan addu'a, to su tsaya su yi wannan addu'a, su nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin waɗannan abubuwa guda huɗu. Saboda haka yana da kyau, wajibi ne a gare mu mu kasance dukkanin lokacin da muka zo zaman tahiya wanda za mu sallama a shi, to sai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala tsari daga waɗannan abubuwa masu yawa, masu sharri, sharrin azabar jahannama da kuma azabar kabari, da sharrin fitina ta rayuwa da ta mutuwa, da kuma sharrin fitina ta dujal. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu gabaki ɗaya. Sannan wannan guri kamar yadda muka faɗa guri na addu'a. To yana da kyau bawa ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala musamman da addu'o'i da suka zo a cikin Alƙur'ani da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي من الصالحين. Da sauran addu'o'i da suka zo a cikin Alqur'ani da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Bi ma'ana zance ne ɗan kaɗan, kalmomi ne ɗan ƙalilan, amma mai sun tara ma'anoni suna da faɗi sosai. To saboda haka sai kai ƙoƙari ka ga ka kwararo addu'o'i da kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana gaba ki ɗaya. Malam yake cewa rukunin rabi ashar, rukuni na 11, na 14, wanda shine rukuni na ƙarshe, at-taslimatani wa bihima yakunu al-khuruj min as-salah li hadith tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim wa qad taqaddam. Malam yake cewa rukunin sallah na 14 shine at-taslimatani, sallamomi guda biyu, sallama da ake yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan rukuni ne daga cikin rukunin sallah, saboda hadisin da ya zo wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahrimuha at-takbir, bi ma'ana shigan haraman sallah shine kabbar harama. Dukkan wani abu ya haramta a gare ka yanda kace Allahu akbar ka kabbara har sai lokacin da ka idar. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahliluha at-taslim, abinda kuma yake halatta maka waɗansu abubuwa da lokacin da kake cikin sallah suka haramta a gare ka shine sallama guda biyu, shine sallama. Wani hadisi ya gabata a bayan mun riga mun yi bayani akan shi. To shine malai yake cewa qad zakara Ibn al-Qayyim fi kitabihi I'lam al-Muwaqqi'in anna hadith al-khuruj min as-salati بتسليمتين جاءت عن 15 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بين صحيح وحسن. Malaka cewa hakika Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi rahma, ya faɗa a cikin littafin shi Ilamul Muwaqqi'in, yake cewa hadisan da suka zo da suke nuni na fita daga cikin sallah ta hanyar yin sallama guda biyu, mutum ya idar da sallah kenan. To an samo hadisai daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ɗaɗɗai har guda 15. Daga cikinsu akwai waɗanda suke sahihai ne, darajar su sahihi ce, sahiha ce, da kuma daga cikinsu akwai waɗanda suka zo hasan ne, bi ma'ana baina sahihin wa hasan, tsakanin sahihi da kuma hasan, hadisai guda 15 suka zo daga wayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rawaito. Yake cewa dhahaba ba'd ahli ilmi ila al-iktifa'i bi taslimatin wahida. Malaka cewa waɗansu daga cikin malamai sun tafi akan cewa mutum zai iya wadatuwa da sallama guda ɗaya. Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan. Waɗansu malamai suna ganin haka mutum zai iya wadatuwa da yin sallama guda ɗaya. Malaka cewa wal qawlu bi taslimatayn huwa alladhi tadafarat alayhi al-adilla. Malaka cewa magana ta sallama guda biyu shine wanda dalilai da yawa suka zo a kai. Wa fi al-ihtiyat wal khuruj min al-khilaf. A cikin shi kuma akwai taka tsantsan da kuma fita daga cikin abin da yake mai saɓani ne na malamai. To wannan ita ce mas'ala game da sallamomi guda biyu. Akwai mas'aloli da malamai suka faɗa wanda malam ya yi nuni a kansu. Na farko, hukuncin sallama ta farko. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan rukuni ne da kuma wajibi ne daga cikin wajiban sallah. Saboda babu yadda za a mutum ya fita daga sallah sai da ita. Babu yadda za a yi ka fita daga sallah sai da ita. Wannan dalili ya riga ya gabata inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa tahliluha at-taslim, wanda ɗazun nan muka karanta shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da yake halatta maka, abin da ya haramta a gare ka a cikin sallah shine sallama. Bi ma'ana fita daga sallah shine sallama.
Idan aka ce sallama, to sallama guda ɗaya ma ta bi ma'ana idan aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, cewa sallama guda ɗaya wanda ita ma sunanta sallama, to wannan rukuni ce daga cikin rukunan sallah, sallama ta farko kenan. Saboda idan baka yi ta ba, to ta yaya za ka fita daga cikin sallah? Babu da za a mutum ya fita daga cikin sallah sai da wannan sallama ta farko. Sai kuma hukuncin sallama ta biyu, wanda a nan ne malamai suka samu saɓani. Waɗansu suna ganin mai sunna ne, mustahabbi ce. A waɗansu suna ganin tana haɗe ta farko, dukkaninsu rukuni ne. Waɗanda suna ganin mustahabbi ce sun kafa hadisi da hadisin Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, daga ciki take cewa kana sallallahu alaihi wasallama idza autara bi tis'i raka'atin lam yaq'ud illa fi thamina. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yayi wutiri, idan zai wutiri da rako'i guda tara, to baya zama har sai a cikin raka'a ta takwas. Bi ma'ana sallar shi ta dare idan ya kabbara ya ce Allahu akbar, ya gama raka'a ta farko, ta biyu, ba zai zauna a ta biyu ba, haka ba zai zauna a ta uku ba, har sai ya je raka'a ta takwas. To sannan a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zauna. Take cewa lam yaqud illa fi thamina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zama sai a raka'a ta takwas. Fayahmadillah wa yadhkuruhu wa yaɗu thumma yanhad wa la yusallim thumma yusalli tasi'a. Take cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya zauna a raka'a ta takwas sai ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi zikiri, yayi kuma addu'a, sannan sai ya tashi ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallama ba. Thumma yusalli tasi'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a ta tara din. Fa yajlisu fa yadhkuru Allah wa yaɗu wa yusallim. Tace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi raka'a ta tara sai ya zauna ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, sannan yayi addu'a, sai yayi sallama. Yace wa yusallim taslimatan yusmi'una, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallama, sallama ɗaya wacce zai jiyar da mu. Wannan hadisi Nisa'i ne ya rawaito shi. Haka nan hadisi da ya gabata tahlil wa tahliluha a taslim, wanda yanzu na mu karanta shi, Abu Dauda ne ya rawaito wannan hadisi. Sai kuma hujjar da suka ƙara kafawa suka ce annal muhajirina kanu yusallimuna taslimatan wahida. Ya zo akan cewa muhajirai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna yin sallama guda ɗaya. Sannan kuma sun yi ƙiyasi akan kabbar harama da kuma sallama guda ɗaya. Suka ce annahu lamma kana ad-dukhul fi salati bi takbiratin wahidatin bi ijma' fakadhalika al-khuruj minha taslimatan wahida. Suka ce yayin da cewa kabbara harama da ita ake shiga sallah da ijma'in malamai, to haka nan ita ma fita daga sallah za a iya fita da sallama guda ɗaya, ba sai an yi sallama guda biyu ba. Sai magana ta biyu ta malamai cewa akan ita ma sallama ta biyun farilla ce, wanda hadisi ya zo daga Jabir ɗan Samara, ya zo a ciki yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama yakfi ahadukum an yada'a yadahu ala fakhidhihi thumma yusallim ala akhihi min ala yaminihi wa shimalihi. Rawahu Muslim. Ana wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya sanya isa daga sallah, fita daga sallah, ya sanya shi ne akan sallamomi guda biyu, inda yake cewa inna ma yakfi ahadukum an yada'a yadahu ala fakhidhihi thumma yusallim ala akhihi min ala yaminihi wa shimalihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai ishi ɗayan ku ya ɗora hannun shi akan cinyoyin shi, sannan ya yi wa ɗan uwan shi sallama a ɓangaren dama. Kai wa ɗan uwanka sallama a ɓangaren dama, sannan kai wa ɗan uwanka sallama a ɓangaren hagu. Kun ga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya fita daga sallah shine mutum yayi sallama guda biyu, kai wa wanda yake damanka sallama, haka nan wanda yake hagunka sallama.
Sannan yana da kashin abin da suka faɗa, wannan hadisi yana nuni akan cewa yin sallama guda ɗaya ba zai wadatar ba. Mutum ba zai fita daga cikin sallah ba dole sai da sallamomi guda biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallama guda biyu, sannan kuma ya yi mudawama akan haka. Sannan suka ce ita ma sallama ɗin ta farko ta biyu haɗe suke da sallama ta farko. Bi ma'ana sallama ta biyu haɗe suke ne da sallama ta biyu, sai ta kasance ita ma wajiba ce yayin da mutum yake sallah. Kai sallama ta farko, kai sallama ta biyu, wannan wajiba ce. Sannan malam ya gaya mana hadisan da suka zo waɗanda suke nuni ga sallama guda biyu a cikin sallah sun zo daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har guda 15. Malam yake cewa hadhihi al-arkanu al-arba'ata ashar, waɗannan su ne rukunai guda 15 da muka jero su a karatuttukan mu na baya. Yake cewa khamsatun minha qawliya, guda biyar daga cikin su sunnoni ne, guda biyar daga cikin su maganganu ne, bi ma'ana zikiri ne, ambato ne, wanda su ne takbiratul ihram, shine kabbar harama, rukuni ce wanda magana ce zaka ce Allahu akbar. Sai kuma na biyu shine qira'atul fatiha, karatun fatiha shi ma karatu ne, magana ce. Wa tashahhudul akhir, sai kuma tashahhudi na zaman tahiyya, bi ma'ana tahiyya, at-tahiyyatu lillahi har zuwa ƙarshe. Sai kuma was-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Na huɗu shine yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Na biyar shine wat taslimatani, sai sallama guda biyu. Waɗannan su ne waɗannan su ne rukunai da ake magana a cikinsu. Malaka ce wal baqiya fi'liya, ragowan kuma na rukunai ayyuka ne wanda su guda takwas ne. Ragowan me rukunan ayyuka ne wanda su ne kamar haka: tsayuwa tare da iko, da kuma yin ruku'i na biyu, da kuma ɗagowa daga ruku'u, da kuma sujjada a kan gaɓɓai guda bakwai, da kuma daidaituwa a yayin sujjada, da kuma zama a tsakanin zaman da yake tsakanin sujjada guda biyu, da kuma samun nutsuwa a cikin dukkan waɗannan rukunai. Sai na ƙarshe shine jerantawa, ka jeranto su, ka jera su daga kaza zuwa kaza har zuwa ƙarshe. Waɗannan su ne rukunai na ayyuka. Sai akwai abin da kafin mu ƙarasa, akwai abin da na kunci bara mu ƙarasa in sai na dawo zuwa gare shi. To malam yake cewa waɗannan su ne rukunai guda 14. Yake cewa qala zakara Sheikh Mar'i bin Yusuf fi kitabihi Dalil al-Talib arkan salat al-arba'ata ashar wa adda fiha. Malam yake cewa haƙiƙa Sheikh Mar'i bin Yusuf ya faɗa a cikin littafin shi Dalil Talib rukunan sallah guda 14, sai irga daga cikin rukunan sallah a tashahhudul akhir wa salatu an nabi sallallahu alaihi wasallam rukunan wahida. Shi a cikin wannan littafi nashi sai ya sanya tashahhudi na ƙarshe, zaman tahiyya, at-tahiyatu lillah, da kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, sai ya basu a matsayin rukuni guda ɗaya. Bi ma'ana sai ya basu mi a matsayin rukuni guda ɗaya. To shine ana malam yake cewa wa'adda fiha al-i'tidal qa'iman ba'da ar-ruku. Sai kuma yayin da mai ruku'i ya dago daga ruku'i ya daidaitu, to shi kuma a nan malam mai wannan littafi Dalilu Talib sai ya sanya shi shi ma rukuni ne mai zaman kanshi. Daidaituwa ita ma rukuni ce mai zaman kanta. Yake cewa wa i'tibarihi rukunan ja'a an-nasu alayhi fi hadithi al-musii salati. Malam yake cewa lura da sanya wannan Daidaituwa bayan ɗagowa daga ruku'i rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Nassi ya zo a cikin hadisin da mun karanta shi da a baya, hadisin wanda yake munana sallar shi. A cikin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kun marfa hatta ta'tadila qa'ima, sai ka ɗago haka daidaita a tsayuwa, hatta ka daidaita mai a tsaye. Wa Shaykhul Imam i'tabara al-i'tidal qa'iman ba'da ar-ruku'i ma'a ar-raf'i min ar-ruku'i ruknan wahida. Haka na shi malam yake cewa shi kuma shaykh mai wannan littafi yayi itibarin ɗagowa daga ruku'i da daidaituwa a ruku'i rukuni ne guda ɗaya. Bi ma'ana suna mai zaman suna da matsayin rukuni guda ɗaya, ɗagowa daga ruku'i da kuma daidaituwa daga ruku'i a matsayin mai rukuni guda ɗaya. Malaka sai fa ka'annahu yaqul war raf'u minhu hatta ya'tadila qa'ima, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana faɗa war raf'u minhu hatta ya'tadila qa'ima, da kuma ɗagowa daga ruku'i har sai ya daidaita a tsaye. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan arkanu sala. Sai abin da na ce na manta ban za mu dawo zuwa gare shi shine yayin da mutum yake sallama, juyawa da ya mutum zai juya yayin da mutum yake sallama. To ana so mutum ya juya zuwa ga ɓangaren shi na dama da kuma ɓangaren shi na hagu kamar yadda muka faɗa, wanda hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama annan nabi sallallahu alaihi wasallama kana yusallimu an yaminihi wa an yasarihi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin wannan hadisi da Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito, manzon Allah yana sallama a daman shi da hagun shi hatta yura bayad khaddihi, hatta yura bayad khaddihi, har aga farin kuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bi ma'ana sai ka juya sosai har bi ma'ana wanda yake gefen ka na dama zai ga kuncinka na dama. Haka idan ka juya ɓangaren hagu shi ma wanda yake hagunka zai ga wannan kunci naka. Bi ma'ana ana a waɗansu suna samun kuskure sai ga ya ce assalamu alaikum warahmatullahi ba tare da ya juya ba. To sunna shine ka juya sosai. Haka na hadisi ya zo daga Amir bin Sa'ad an abihi, daga baban shi yake cewa qal kuntu ara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusallimu an yaminihi wa an yasarihi. To na kasance ina ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana yin sallama a daman shi da hagun shi hatta ara bayad khaddihi, har ina ganin farin kuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muke nan wannan yana nuna mana idan mutum ya zo yin sallama dole ne sunna ce ka juya sosai hagu da dama, ka juya hagu ka juya dama sosai har wanda yake kusa da kai zai iya ganin mai kuncinka. A ba wai ka tsaya assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah ba tare da ka juya ba. Wannan baka dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da kyau mu gyara. Anan za mu tsaya, abinda muka faɗi Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi, abinda kuma muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa. Bismillah. Sai kai wani ka iya larabci. Eh, sai kai wani ka iya larabci. Ai suna da sauƙi, lafazan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da sauƙi. Mutum za ka iya karanta Fatiha to kuma wannan addu'o'in ai mai sauƙi na gare ki. Eh, sai kai rabbana atina fid dunya hasana, ita ma gaman miya ce, ta ga yawa komai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan shine abin da muka faɗi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abin da muka yi Allah subhanahu wa ta'ala ya mu gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.